Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna gode wa Allah maɗaukaki da ya ƙaddara kaiwanmu zuwa ga wannan rana ta Talata, 4 ga watan Rabi'ul Akhir, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce kuma ta yi daidai da 9 ga watan 11, wato Nuwamba kenan, shekara ta 2021 miladiya. A kai tsaye wannan zama namu da muka yi zai kasance ne a cikin martani ko kuma raddi ga ɗaya daga cikin masu da'awa a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya, wanda ya kasance mutanen al'umma wannan ƙasa sun fitinu da shi saboda irin yadda yake kutsawa a cikin addini, yana ɗaukan kansa a matsayin wani babban malami, wani babban mujtahidi mai da'awa zuwa ga addinin musulunci. Sa'annan kuma yana ɗaukan kanshi a matsayin cewa shi mai ƙoƙarin kawo zaman lafiya ne. To sai dai kawo zaman lafiya da kuma neman zaman lafiya, mu muna cewa yana samuwa ne ta hanyar bin Allah Maɗaukaki da kuma tabbatar da addininsa, tabbatar da ibada ga Allah Maɗaukaki shi kaɗai, da kuma karkace ma shirka da barin bid'o'i da kuma maƙalƙale wa sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan mutumi, kamar yadda ya saba karambani, yana fitowa yana magana a cikin addini kai tsaye ba tare da dogaro da tafarki na ma'abota ilimi ba. To shekaran jiya mun samu wannan bidiyo nasa wanda wai shi yake bayanin su wane ne Ahlus sunna. Sannan kuma a cikin wannan bidiyo nasa yake bayanin cewa wai sufaye 'yan ɗariƙa su ma Ahlus sunna ne. To shine za mu yi masa adalci mu kawo maganganunsa, sa'annan kuma mu yi martani gare su gwargwadon iko a taƙaice insha Allahu ta'ala. Wannan bawan Allah dai wai tambayarsa ake, wai shi ma mai ba da fatawa ne. Mai tambayarsa yake cewa:
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wani wasu 'yan tambayoyi ne guda biyu.
To.
Tambaya ta farko shi:
Al'ummar musulmi, kun ji mai gabatar da tambaya ya ce wai wasu 'yan tambayoyi ne guda biyu. Manufa tambayoyin ma ba wasu masu muhimmanci ba ne, ba wasu gagarumai ba ne. E, ya ma wulaƙanta tambayoyin.
Wai su waye ahli sunna? Sannan 'yan ɗariƙa su ma ahli sunna ne?
To, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa jami'i ahlillah. Gaskiyar magana, idan an ce Ahlus sunna ana nufin waɗanda suka yarda da halifancin halifofin nan guda huɗu, wato Abubakar, Umar, Usman, Aliyu radiyallahu anhu. Waɗanda suka yarda da halifancinsu su ne wato Ahlus sunna. Waɗanda suke da tuhuma akan halifancin Usmanu, Abubakar, Umar, Usmanu, waɗannan su ne ake kira ba Ahlus sunna ba. Ma'ana duniyar musulmi ta kasu kashi biyu: akwai Ahlus sunna, akwai shi'a.
A ‘yan uwa musulmi, kun ji irin yadda wannan bawan Allah, Allah maɗaukake shirye shi, ya fassara su wane ne Ahlus sunna. E, ya fassara su wane ne Ahlus sunna, yake cewa dukkan wanda ya yadda da shugabancin al-khulafa ar-rashidun cewa shi Ahlus sunna ne. Amma kuma wanda yake ganin cewa bai yadda da khalifancin Uthman radiyallahu anhu ba, To shine ba ahlus sunna ba. Kun ji irin wannan ta'arifi nasa kenan daga aljihunsa. To ba mu san daga inda Muhammadu Nura Khalid Digital Imam ya samo wannan ta'arifi na ahlus sunna ba. Shin ya tsince shi ne a kasuwa, koko a tasha ya tsince shi, koko ɗaya daga cikin malamai ne waɗanda suke amintattu a cikin addini suka ba da wannan fatawa? Muna fatan idan wannan saƙo ya kai zuwa ga Nuru Khalid ya ba mu amsa, amma dai mu muna da amsar da za mu bashi, sa'annan kuma muna da warwara akan maganarsa, sannan kuma za mu tabbatar masa da cewa malamai suna ganin cewa irin wannan ta'arifi ɗin na ahlus sunna wal jama'a to ta'arifi ne na jahilai, ba ta'arifi ba ne na ma'abuta ilimi. A Sheikhul Islami Ibn Taymiyya, Allah maɗaukaki ya ji kansa, yake cewa a cikin Majmu'atul Fatawa, mujalladi na 21, shafi na 317, yake cewa as-sunnatu hiya ma qama ad-dalilu ash-shar'iyyu alayhi bi annahu ta'atun lillah wa rasulih. Yake cewa ita sunna ita ce abinda dalilin na shari'a ya tsayu a kansa, cewa lalle wannan abin da'a ne ga Allah kuma da'a ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sawa'un fa'alahu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, daidai yake wannan abun manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya aikata shi. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata sufanci? Annabi sallallahu alaihi wasallama bai aikata sufanci ba. Kenan sufai ba ahlus sunna ba ne. Aw fu'ila fi zamanihi, ko kuma an aikata shi a cikin zamaninsa sallallahu alaihi wasallama. Shin an aikata sufanci a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama? A'a, ba aikata sufanci a cikin zamanin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ba. Duk da cewa suna talbisi ga mutane, suna cewa wai asalin sufaye su ne ahlus suffa, wai su ne ahlus sufa waɗanda suka zauna a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To Abul Faraj Ibn al-Jauzi, Allah maɗaukaki ya ji kansa, a cikin littafinsa Talbis Iblis ya bayyana cewa ai wa'annan wa'anda suka zauna a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama sun zauna ne a matsayin larura, sa'annan kuma suna cin sadaka ne a matsayin larura. Manufa su ba sa da ƙarfin da za su fita, manufa su ɗin sun tare ne a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sa'annan kuma ba sa da wani arziki a tare da su wanda ya shafi na duniya. To shi yasa suka zo suka tare a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sa'annan sufanci da irin wannan ma'ana ta ɗaukewa daga shagaltuwa da abubuwan duniya da ƙin cin abinci da kuma ƙin yin bacci, duka wannan bai kasance a tare da ahlus sufa ba. Sa'annan aƙidar su Ibnu Arabi ta cewa komai Allah ne bai kasance a tare da ahlus sufa ba. Kenan ahlus sufa daban, sa'annan sufaye daban. Allah maɗaukaki ya datar da mu. To Ibnu Taymiyya, Allah maɗaukaki ya ji kansa, ya ci gaba da cewa shin wannan abin ai aikata shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, aw lam yaf'alhu, koko wannan aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama bai aikata shi ba, walam yuf'al fi zamanihi, kuma ba aikata wannan aikin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, li'adami al-muqtadi hina idhin li fi'lihi, domin rashin samun abin da zai sa a aikata wannan abin a cikin wannan zamani na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai abin da yasa ba a yi sufanci ba a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ne kamar irin yadda sauran annabawa suka zo, suna yin hani daga shirka. Kenan akwai abin da zai hana a yi sufanci a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Aw wujudil mani'i minhu, ko kuma samun abin da zai hani daga aikata wannan aiki. Kenan sunna ita ce abin da ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ahlus sunna su ne waɗanda suka kasance akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai. Shi yasa Ibn Rajab al-Hanbali, Allah maɗaukaki ya ji kansa, a cikin Jami'ul Ulumi wal Hikam, shafi na 434.
434. Ibn Rajab al-Hanbali kuma ya rasu ne hijira na da shekara 795. Kenan a yau da muke magana yana da shekara wajen 648 da rasuwa. Allah maɗaukaki ya ji kansa. To ba malamin zamani ba ne ya kai Nuru Khalid. Yake cewa wa sunnatu hiya tariqatul masluka fayashmalu dhalika at-tamassuka bima kana alayhi sallallahu alaihi wa sallam. Idan aka ce sunna, to shine tafarkin nan da ake bi. Saboda haka yana kewaye dukkan abinda yana kewaye riko da abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a kansa, huwa wa khulafa'uhu ar-rashidun, da shi da khalifofinsa shiryayyu, min al-i'tiqadati, na daga aqidoji, wal a'mali, da ayyuka, wal aqwali, da maganganu. Wa hadhihi hiya sunnatul kamila, kuma wannan ita ce cikakkiyar sunna. In ka ji malamai sun ce sunna, to abin da suke nufi kenan aƙidar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ayyukansa da kuma aƙidar sahabbai. Dama bata saba wa aƙidar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ba. Yake cewa walihadha kana salafu qadiman, kuma saboda haka ne magabata na ƙwarai tun a da can, la yutliquna isma sunnati illa ala ma yashmalu dhalika kullihi, ala ma yashmalu dhalika kullihi. Ba sa sakin sunan sunna sai akan abin da ya kewaye riko da tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai, riko da aƙidar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ayyukansa da maganganunsa da na sahabbai. Shi yasa magabata na ƙwarai ba sa cewa mutum ma Ahlus sunna ne sai idan ya cika wa'annan ababe. Almuhim, Nuru Khalid ya ce wai dukkan wanda ya kasance ya yarda da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, khalifofi shiryayyu, to shine Ahlus sunna wal jama'a. Mun yi bayanin cewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah maɗaukaki ya ji kansa, yana bayyana cewa ai lalle hakika wannan ta'arifi na Nuru Khalid ta'arifi ne na jahilan mutane. Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, Allah maɗaukaki ya ji kansa, a cikin littafin nan nasa mai suna Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi naqdi kalami Shi'ati wal Qadariyya, a lokacin da yake raddi ga babban malamin Shi'a wanda ya rubuta littafi yake masa martani, a cikin wannan mujalladi na biyu, a cikin mujalladinsa na biyu, shafi na 97 zuwa shafi na 98, yake cewa falafzu ahli sunnati yuradu bihi man athbata khilafata al-khulafa'i thalatha. Lafazin ahli sunna, to wasu suna nufatar duk wanda ya tabbatar da khilafan khalifofin nan guda uku shiryayyu, Abubakar, Umar, Uthman. Irin dai ta'arifin Nur Khalid. Fa yadkhulu fi dhalika jami'u at-tawa'ifi illa ar-rafida. Akan wannan ta'arifin, akan wannan ma'ana ta Ahlus sunna, sai dukkanin ƙungiyoyi masu jingina kansu zuwa ga musulunci sai su shiga cikin Ahlus sunna, da 'yan Boko Haramun da 'yan waye-waye duka sai su shiga, illar Rafida, sai Rafidawa su kaɗai ne ba za su shiga ba, su kaɗai ne ba za su shiga ba. Wa qad yuradu bihi ahlul hadithi was sunnati al mahdha, kuma ana iya nufin, in aka ce Ahlus sunna, to ana nufin cewa ma'abota hadithi da tsantsan sunna da tsantsan aqidan sunna din. Fala yadkhulu fihi illa man yuthbitu sifati lillahi ta'ala. Ba a manufa baya shiga cikin Ahlus sunna sai wanda yake tabbatar da sifofin Allah maɗaukaki. Wa yaqulu innal qur'ana ghairu makhluq, kuma yake tabbatar da cewa lalle alqur'ani ba halittan Allah ba, ba halittan Allah ba ne. Wa inna Allah yura fil akhirah, kuma lalle Allah ana ganin sa a ranar lahira. Wa yuthbitu alqadra, kuma yana tabbatar da aqidar qaddara, yana tabbatar da cewa Allah yana da kaddara. Wa ghairu dhalika min al-usul, da kuma wasu da yawa daga cikin asullai na Ahlus sunna al-ma'rufa inda ahli al-hadithi was sunna, asullai ginshiƙai na aqida waɗanda suke sanannu a wajen Ahlus sunna wal jama'a. Wannan shine ta'arifin malamai, wannan shine ta'arifin Malamai cewa ahlus sunna shine wanda ya cika sunna gabaki ɗaya, shine wanda ya tabbatar da sunna gabaki ɗaya. Wannan shine ahlus sunna a wajen ma'abuta sunna, wanda yake tabbatar da asullai na ahlus sunna wal jama'a. Sai yake cewa wa hadha rafidi, kuma wannan barafidi ɗin, wannan ɗan shi'a ɗin, ja'ala ahlas sunnati bi istilahil awwal, ya ɗauki ahlus sunna ne a istilahin nan na farko, yana kallon ahlus sunna ne a istilahin nan na farko. Dukkan wanda yake ba ɗan shi'a ba sai su kira shi ahlus sunna. Kenan kowane irin kwamacala ya zo da ita, sai 'yan shi'a su ce wannan magana ce ta ahlus sunna. Ko ɗan boko haramun ne ya yi magana, sai 'yan shi'a su ce wannan magana ce ta ahlus sunna, saboda ɗan boko haramun ba ɗan shi'a ba ne. Yawwa, yake cewa wa huwa istilahul ammati. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa irin wannan istilahin, irin wannan ba da ma'ana ta cewa ahlus sunna shine wanda ya yadda da khalifancin khalifofi guda uku ko guda huɗu, kamar yadda Nuru Khalid ya faɗa. To irin wannan ta'arifi na ahlus sunna, wai su ne waɗanda suka yadda da khalifancin Abubakar, Umar, Uthman, Ali, ko kuma Umar, Uthman, cewa wai duk wanda ya yadda da wannan shine ahlus sunna. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wannan ta'arifi ne na jahilai. Kullu man laysa bi rafidi, dukkan wanda ba barafidi.